Wani ne ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah, manzo Allah yana kallon shi. Da ya gama ya wup wup, ya zo ya yi wa Annabi sallama, Annabi ya ƙi amsa. Ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma ka je kai sallah dan ba sallah kai ba. Me yasa? Ai yayi ruku'in, ai yayi sujadan, ai ya dago yayi kaza, amma ka duba Annabi ya ce baka yi sallah ba. Ashe a cikin mu akwai wanda zai yi sallah bai ba. Kuma ina muku fa bayani fa, mafi muni liman ya zama yana da irin wannan sifar. Pap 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 pap, an yi an gama. Ka je ina? Kai da amanar mutum 100 a kafaɗarka, kowa ya haƙura da bai yi sallah ba a gida, ya zo ya bi ka don yana tsammanin ya samu mai kyau. Ka zo duk direban da ya ɗebi mutane ya je watsa su a rami ba ya cuce su ba. Ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, koma ka je kai sallah dan ba sallah kai ba. Ya je yayi ya sake dawo, Annabi ya ce koma. Har sai daga ƙarshe ce wallahi ya Rasulullah, ni fa ba zan iya yin wata sallah wacce tafi wannan kyau ba. To shine Annabi ya koya masa ga yanda za ka yi sallah. Wannan fa sahabi ne. To yau da Annabi yana tare da mu, da yawan mu wallahi mun sallah, wallahi za a ce mana irji fa salli fa innaka lam tusalli. Kuma wallahi ina gaya muku yan uwana, duk abin da za ka yi sakaci da shi, kar ka kuskura ka yi sakaci akan sallah. Ka takure kanka kurin ka yi mai kyau, ka yi mai kyau. Yanzu fa tela fa za ka je wajensa, rigar sawa ne za ka kai masa, sai ka ce kaga ni ba gaggawa nake ba, ka nutsu ka min aiki mai kyau. Zai iya gama ta fa a rana ɗaya rigar nan, pap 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 pap, ya shirye ta ya baka. Amma sai ce to in kana son mai kyau gaskiya sai an yi sati, in gyara kwala, in gyara kwalan wuya, in gyara kwalan kaza, in gyara kaza. A ba komai tela, a yi mun dai mai kyau, ka yadda. Mai wankin mota an kaje a minti 10 zai iya wanke ma pap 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 ya gama. Sai ka ce a'a, ka minti 30 ko awa ɗaya ka mun, ka goge, ka mun polish. Ashe kai ma kana son a maka abu a cikin nutsuwa, a maka mai kyau. Mai gini in ya ga dama zai iya haɗa ma'aikatansa ya gina maka gidan ka a sati ɗaya ya ɗaga komai. Ka ce a'a, a tsaya a sa mun foundation mai kyau, a fidda filoli, a saka abin nan, duk abin da za a sa.